Kuma ya tumbatsa ya ce di ya fi su haddace yadda sallar manzo Allah take. To ai ka san sai ya zo da hujja mabayyaniya. Sai suka ce a'a, ma kunta aqdamana lahu suhbatan. Ce Abu Humayd, me ya same ka? Kai dai ba za ka kalle mu ɗin nan ka ce ka riga mu zuwa wajen manzon Allah ba, baka fi mu daɗewa cikin abutar manzon Allah ɗin ba. Wala aktharana lahu ityanan, kuma duk a cikin nan ba za ka yi mana wato burgar cewa ka fi mu zuwa gaban manzon Allah ba. In ba mu fi ka zuwa gabansa ba, to baka fi mu zuwa gabansa ba, to ta yaya za ka zama ka fi mu kiyaye da sallar manzon Allah take? Qala bala. Abu Humayd ya ce yadda kuka faɗa nan duk haka yake, amma ina nan akan bakana, ban riga ku zuwa wajen manzon Allah ba, ban fi ku yawan zama ko zuwa wajen manzon Allah ba, amma dai ina nan kan bakana, na fi ku sanin yadda sallar manzon Allah take. Qalu, suka ce a to ai wannan abu babu duka babu zagi, fa'arid, gwada mana yadda manzon Allah yake sallar magani. Kul hatu burhanakum ko. Faqala Abu Humaydin ya ce to bari ku ji yadda manzon Allah yake sallah. Wannan kamar gasa kenan ta fidda gwanin kiyaye yadda sallar manzon Allah take. To Abu Humaydin ya shiga cikin bayani ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, shugaba sallallahu alaihi wasallama ya kasance idza qama ila salati, idan ya tashi zuwa sallah, i'tadala qa'iman, sai ya tsaya kyam ya daidaito a cikin tsayuwa tasa, wa rafa'a yadayhi, sannan yayi takbiratul ihrami. In zai takbiratul ihramin nan yana daga tafukansa ko hannuwansa guda biyu, hatta yuhadiya bihima mankibaihi, sai ya dauranci wato kafaɗinsa guda biyu da hannuwan, wato shine haka, ba haka ba, ba haka ba, ba kuma haka ba, haka ya dauranci kafaɗinsa. Kamar ya sa ɗan yatsa shafa kunne za ka yi? Wai dan dai ka saita? Wala wuka. To bari mu gani. Yayi ma? Hatta yuhadiya bihima mankibai, har sai ya dauranci kafaɗinsa guda biyu da hannuwan nan. Fa'ida arada an yarka'a rafa'a yadayhi, bayan ya yi takbiratul ihramin nan ya shiga sallah, to in kuma ya zo ga ruku'i zai tafi ya ruku'i. A nan an kwararo bayanin, an haɗiye zancen abin da yake a tsayuwarsa tun daga karatun Fatiha zuwa karatun sura, tun da abu ne warihi sananne. In mun ɗauka za mu yi wa ba zai kawo ba? To shi kenan, daga nan ɗuma an ka tsaya zai nan shi za ka danna. To fa'iza arada, ya salam. Fa'iza arada an yarka'a, in kuma ya gama tsayuwa ya nufin ya ruku'i, Rafa'a yadayhi hatta yuhadi bihi ma mankibai, sai ya sake dai daga hannuwan nasa biyu, ya sake daurantar kafaɗin nan nasa guda biyu, sannan ya sake kabbara ya tafi ga ruku'i. Sun maƙala, sannan ya ce Allahu akbar wa raka'a, ya ruku'i. Sun ma'atadala, sannan in ya ruku'in ya kuma shimfiɗe gadon bayansa ya daidaitu a cikin ruku'in nasa, yadda zai zama bai yi doro ba, bai kuma sunkuya haka can ƙasa ba, bai kuma wato yi ruku'in sama-sama ba, a ruku'i yake yi daidai wa daida, yadda inda za a ɗora wata ƙwarya ko akushi a zuba ruwa a ciki ba zai ɓare ba saboda tsananin daidaituwa. Falam yusawwib.
Da ta ɗauke ne sai ta dawo.
Me ya ɗauke?
Da wannan ɗin ta wuce.
Ta yi haka sai ka rufe nan ka buɗe. Ƙurin sai ta za ka dinga kana jujjuya iyakar ta ke. Falam yusawwib ra'sahu, maki Allah sallallahu alaihi wasallama ba zai sunkui da kansa ya noƙe da shi in ya ruku'in ba, walam yuqni', ba kuma zai ɗago kai ba. In ya ruku'in yanda ya daidaita bayansa, to kansa ma daidaita kan yake da bayan, ba zai zama kamar ya yi haka sannan kan kuma ya ɗago shi haka ko kuma ya yi ƙasa da shi haka ba, sai ya daidaita ya zama da bayan da kan sun shimfiɗu daidai wa daida. Wada'a yadayhi ala rukubatayhi, in ya ruku'in nan hannuwansa ba sakin su yake suna reto yana ruku'i ba, a sai ɗora hannuwansa akan gwiwoyinsa. Sun maƙala, sannan ya ce idan ya ɗago daga ruku'in kenan, sami Allahu liman hamidahu, ko kuma a daidai sanda zai ɗago ɗin sai ya ce sami Allahu liman hamidahu wa rafa'a yadayhi, ya sake ɗago hannuwansa ya sake kabbara, ba kuma kabbara ba wannan tunda ita ba kabbara ake ba a wajen ɗagowa, sami Allahu liman hamidahu. Wa atadala, sannan ya sake daidaituwa a tsaye kyam, hatta yarji a kullu azumin fi mawdi'ihi mu'tadilan. In ya tsaya ɗin nan ba daga tsayuwa ta sa bai gama kintsuwa tsaye ba sai ya faɗe sirmanya, ba haka yake ba. In ya tsaya ya ɗago daga ruku'in, to yana tsaya ne kyam ya daidaita a tsaye har sai kowace gaba wato ta nutsu ta tabbata a bigiranta. Thumma hawa ila lardi, sannan ma'aikin Allah sai ya surmanya zuwa ƙasa ya tafi ga sujjada sajidan. Thumma qala, sannan ya tafi sujjadan nan ya ce Allahu akbar. Sannan idan ya yi sujjada ga yanda yake sujjadar. Thumma jafa adudaihi an ibtaihi, sannan shugaba sallallahu alaihi wasallama ya wara wato damatsansa guda biyu, da na dama da na hauni, ya wara su gabaran hawata tasa, ba liƙe dantsan yake haka ya maƙe shi a jiki ba in yayi sujjada, a warawa yake. Wa fataha asabi a rijlaihi, kuma in yana duke ɗin nan yayi sujjada to yatsun ƙafarsa yakan wawwara su. Thumma sanna rijlahu yusra, sannan ma'aikin Allah in ya ɗago daga sujjadan nan zai zauna, Sai ya tankwara wato ƙafarsa ta hagun, wa qa'ada alaiha, sai bakin Allah ya zauna. Mala Abubakar, nuna musu. Janye littafi. Sannan rijlahu yusra wa qa'ada alaiha. Ya tankwara ta tagun sai ya zauna a kanta kamar da ya gwada muku. Sujjada, in ya ɗago daga sujjada, irin nau'in zaman da yake kina. Sun ma'atadala, sannan ya daidaitu a zaunan, hatta yarji a kullu azumin fi mawdi'ihi mu'tadilan, har sai kowane ƙashi wato ya koma a bigiransa yana a halin daidaituwa. Thumma hawa sajidan, sannan ya sake sulmanyawa, ya sake sujjada daga zaunan. Thumma hawa kuna ku ya isa thumma a hawa aka yi sa a naku? Ni ma na hawa ɗin ne. To, babu gwanayen tasrifi ne mu ji shi hawa ɗin da a hawa ɗin daga irin fi'ilai ne waɗanda wato sigar ta ifa'ali ba ta da bambanci da tsoron surar mujarradar ko siga mujarradar, ko kuwa idan yana da cikin waɗanda da ziyadar da tajiridin sukan zama masu wakiltar juna, ba a samu wani bambanci saboda kayi ziyadar kamai da shi a sigar af'ala. To in yana da cikin waɗanda daidai wa daidai suke, to shi kenan babu buƙatar wani gyara, na kowa ya zama daidai da mai hawa da kuma mai ahawa. Me ya ce?
Ya ce wa qawluhu ahwa fi misali hawa wa ahwa wan hawa saqita wal murad annahu Saqata wal murad annahu ila al-ardi sajid.
Saƙaƙa. Yawwa, to ya tabbatar daidai wa daidan ne da a hawa ɗin da hawa ɗin, wato da mujarradin da mazidin duk ɗaya ne. Bayan ma a hawa ya kawo wata sigar in hawa, wato da fa'ala ɗinsa da af'ala da in fa'ala duk ma'anarsu guda. A'a, ai zancen ma'ana muke, amma ko a yanzu a shi mazin in lafazi ne kake bi, ai kowane lafazi daban-daban yake. Lafazin hawa ai daban, lafazin ahawa daban, lafazin in hawa daban. In ka ce hawa to ya hawi, in ka ce ahawa to yuhuwi, in ka ce in hawa to zai zama yan hawi mudari'in. Wannan tasrifi ne. Yana da daɗi ilimin. Malam Turai ne ya awon gaba da ita ke. Da Allah ku masa tanadin da zai zama ba ana ta yi yana ta wannan abu ba.
Wani ya zauna inda ake
Ta koma.
Waɗannan iliman guda uku dukkaninsu masu cikasa juna ne, da nahawu da tasrifi da ishtiqaqi, wato tagwaye ne su uku, takamili suke yi ga junansu. Istiqaqi shine a matattakala ta farko, mai biye da shi tasrifi, na ƙololo kuma shine nahau. Zai wuya ka iya nahau, nahun ka ya zauna in baka iya tasrifi ba, amma za ka iya zama lafiya daidai da ƙa'idojin larabci idan ka iya tasrifi ka iya nahu in baka iya istiqaqi ba. Da shi istiqaqi amfaninsa ya fi ga ma'ana, shi zai dinga ƙoƙarin kowace kalma ya mayan maka da ita zuwa ga ainihin asalin ma'anarta ta ainihi farkon ma'anar. Yanzu daraba, akwai daraba ya yi duka, akwai daraba ya tafi, za kuma ka samu daraba mai wasu ma'anonin daban. To istiqaqi shine zai gaya maka cikin ma'anonin nan wace ce ta asali. In ya gaya maka ta asali kuma sai ya dinga maka bayanin kuma ga daga nan kuma saboda ta waje kaza kuma sai ma'ana kaza sai ta gangaro, kuma sai aka samu kaza, kuma sai ake sakinsa akan abu kaza, sai ake sakinsa akan abu kaza. Ya maka bayani ta dangantakar ko ma'anonin da suke a ƙarƙashin kowane lafazi. Amin. Istiqaq yana daga iliman da yanzu kusan sun kusan macewa, in ba ce sun mace ba. Malam dai yana cewa tun da ya karanta shi a wajen malaminsa, ina jin a wajen alƙali Ibrahim a karanta shi, babban ƙuduban Arabiya. Ya ce tun daga sanda ya karanta shi, na soma amma ban kammala littafin ba, Allah ya malam wafati. Sanda zan fara karatun malam yake gaya min, yake cewa tun daga sanda ya karatun ba wanda ya sake sa harafi a gabansa na ilimin, sai wannan karan da ni maganin rakice-rakice na jami'a, ba'alin abubuwa buhusu da ake bayarwa ya zama mun gangara cikin istiƙaƙin. To daga nan sai na gama, to na yi ƙoƙarin na sa shi a wajen malam. Shi ne ke cewa nan shi ne karo na farko bayan karantarsa dai a gaban malaminsa da wani ya sake zuwa ya sa harafi. Ba a yin sa. Galiban fiye da shi ma kun fi yin abin da kuke cewa lugha, kurin dai a san ma'anonin. To shi ko ba kurin mujarradin ma'anoni zai baka ba, asalin ma'anonin zai baka. Ya baka kuma me alaƙar hatta wato yanzu daraba ga daɗi gara gaba'i. Yanzu a ƙarƙashin daraban nan a yi ciƙaƙi za ka fidda ba madda guda ba ce wacce za ka karanto ka ce daraba. Akwai rababa, akwai badara, haka haka za ka biyo. Ina yin sai an samu guda tara nake jin za mu samu a ƙarƙashin daraba. Za ka samu madda guda tara: ba, ra, ba, ra, ba, da, sai ba, da, ra, sai ba, ra, da. To haka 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 sai ka da guda tara. Eh, idan mai harafi huɗu ce kalma, to in ka buga huɗu cikin huɗu nawa ne zai fita? To a istiƙaƙi sai ka da madda 16 a cikin wannan kalma mai guda huɗu. In a mai uku ce sai ka da guda tara.
Kuma galiban sukan zama masu alaƙa da juna. To kar mu shiga gonar da ba tamu ba. Akwai ni littafin da na fara wajen malam ɗin, mashahurin littafin da ake yinsa wanda yake wajizi ne kuma, Al'alamul Khaffaq fi ilmi al-ishtiqaq. Akwai su kuma akwai littafin Ibn Duraydin ɗinɗime ne ya girman ashafa na ishtiqaqin ne shi ma. Kuma Mujam na al-Imam Khalilu Ahmad al-Farahidi wato ya fi kusa ga ilimin ishtiqaqi fiye ga ilimin lugha adi wanda kuka saba kiransu da ilimin lugha, ya fi ƙarfi ga ishtiqaqi. To Allah ka mana da waɗannan ilimai, ka amfani mu da su, ka amfani addini da su, ka amfani al'umma. To zancen hawa muke ko? To ina hawa ta tafi ne? To
ثم اعتدل حتى يرجع كل عظم في موضعه معتدلا. ثم أهوى ساجدا.
Eh.
ثم قال الله أكبر.
Eh. Thumma thanna rijlahu wa qa'ada, ya sake kamar da ya a zama na farko na ɗaguwa daga sujjada, ya sake tankwara ƙafan nan tasa ta hagu ya zauna a kai wata da ya daidaito a cikin zaman nasa hatta yarji a kullu azumin fi mawdi'i, har sai kowane ƙashi ya tabbata a bigiransa. Sun mana hada, sannan ma'aikin Allah sai ya yunƙura kuma ya miƙe zuwa raka'a ta biyu. Thumma sana'a fi raka'ati thaniyati mithla zalika, idan ya miƙe a raka'a ta biyu irin sigogin nan da aka yi bayanin su a raka'a ta farko, to haka a ruku'in nan, ruku'insa a raka'a ta farko ba shi da bambanci da ruku'insa a raka'a ta biyu, ta uku, har ta huɗu in mai huɗu ce. Haka irin bayanin sujjada da aka yi shi ma irin yadda yake yin sujjada a raka'a ta farko ɗin nan, a ta biyu ma haka yake, a ta uku haka yake, a ta huɗu haka yake. Hatta idza qama, a zama ne zaman a wannan hadisi na Abu Humaidin zaman yake bambanta. Hatta idza qama min as-sajdatayn, har sai idan ya miƙe daga wato sujjada guda biyu, kabbara, sai ya sake takbiratul ihrami. Wato idan ya yi raka'a biyu ya miƙe daga zaman na biyu, in zai yunƙura to yana sake kamar da ya yi takbira wato a wajen ihrami, to yana sake yin wata wato takbirar makamanciyar waccan ta ihramin. Wato ya sake daga hannuwansa biyu ya dauranci kafaɗinsa guda biyu irin yadda ya a lokacin da zai faru sallar. Hatta idza qama min as-sajdatayn, ko shine muka zan maimaita ko? Thumma sana'a kadhalika, sannan ya sake aikata kutankwacin haka, hatta kanatir raka'atu allati tanqadi fiha salatuhu, to sai ya je a raka'a ta ƙarshe, to sai kuma zaman ya bambanta daga zamansa a tahiya ta farko, ko kuma ba a tahiya ta farko ba, a zamansa daga sauran sujjada da yake a sallar. To in zai yi zaman tahiya ta ƙarshe a sallah, to ba irin zaman ɗagowa daga sujjada yake ba. Ana fahimta abin da yake faɗa nan ko? Na sa Malam Abubakar ya kwatanta muku irin zaman da aka ambata shugaban yana yi a yayin da ya ɗago daga sujjada.
To a nan bayanin da ake, idan ya je raka'a ta ƙarshe, wato zaman tahiya wacce daga ita sai sallama, to ba irin wannan zaman kuma yake ba. Ga yanda yake zaman in ya je ƙarshen: akhara rijlahu al-yusra, sai ya jinkirtar da ƙafar tasa ta hagu, maimakon ya jawo ta ya tankwara ta ya zauna a kai, to sai ya jinkirtar da ita, wato ya barta dab da ƙafarsa ta dama. Waƙa'ada ala shiqqihi, sai ya zauna a bisa tsagin jikinsa, mutawarrikan, yana mai kamar zama akan Kwankwaso. Thumma sallama, sannan in yayi tahiya ya sallama. To gwada musu shi kuma wannan. To wannan Murtala ya kare musu. Tashi Murtala, tashi, tashi tsaye. Duk kowa ya gani ko? To in ya zo, to maimaita ɗayan don su daɗa gane bambancin. Wancan zama ake akan ƙafar ta hagu, a tankwara ta a zauna a kanta. Shi ko wannan zama na ƙarshe ba a hawa kan ƙafar ta hagu, sai a turo ta daidai ƙafar dama, sai a zauna a Kwankwaso. Amin, amin, amin. Almajiri. Ban ga inda inganta ba. Zama ne ai durƙusu ne. Ban ga inda inganta ba wannan. Suna ato da abin da mutane suke yinsa kuma haka ake yinsa. Yanzu nan fa littafi ne a hannunka, shine a gabanka, littafin yake ma bayanin ga yanda ake. Zancen kuma ka kamo wani shirbici can, ga yanda wane yake, ga yanda wane yake, bai taso ba. Ba wannan na littafin za ka yanke hukunci da abin da mutane suke ba, abin da mutanen suke shi za ka yanke hukunci da abin da littafi ya ce. Ko da yake a nan akwai ƙarin bayani. Wannan bayanin shi sai na Abu Humaidin kenan as-Sa'idi. Akwai kuma wasu riwayoyin wanda su kuma sun zo da ɗan bambanci kaɗan daga ba'alin abin da shi Abu Humaidin ya faɗa a nan. Yanzu da kamar ya faɗi bayan ɗaga hannuwa a 'yan takbiratul ihrami, kaga ya faɗi za ka yi ruku'i ma, ya faɗi shugaba yana sake yarfa hannuwa, in ya zai miƙe ma yana sake ɗaga hannuwa, yana sake yarfawa a yayin kabbararsa. To kuma a nan gashi ya bambance maka, ya faɗi cewa in za a zauna zaman ɗagowa daga sujjada, tankware ƙafar hagu ake a zauna a kai, a turo a zauna a kanta. In kuma a na ƙarshe ne, zaman ta ya na ƙarshe, to ba a zama a kanta, turo ƙafar hagun ake, wato kamar ta liƙu da ƙafar dama, a zauna a kan Kwankwaso. To mu a Malikiya nan guda biyun muna sigar mu ta saba da wannan sigar mu ta Malikiya, inda kake ɗaga hannuwa kurin a cikin sallah ka yarfa sai a takbiratul ihrami. Sannan shi wannan zama mu a Malikiya gaba ɗayan zaman sallar bai ɗaya ne, shi ne irin sigar da ya faɗa ta ƙarshen, wacce za ka turo ƙafarka ta hagu ta dauranci ƙafar dama ka zauna a kan kwankwasonka. To a Malikiya daga farkon sallaka har ƙarshenta, duk wani zama da za ka yi shi a cikin sallah haka za ka yi shi. To kuma ba wai istihadi ne ita Malikiya ta ba, ba wani abu ne na ƙwarin kai ko taurin kai Malikiya ta ba, a'a.
Hadisan ne Allah ya yawa da su, amma kuma mu muna da wata miza mu Malika wacce ma mun sha gaba duk masu hadisi. In kai zancen hadisin, Malikiya ita ce gaba. To kuma ita bayan hadisin kuma ita take da wato taɗabiƙin hadisin. Sauran mazhabobi kurin fiƙihun hadisi suke da shi, amma Malikiya tana da hadisi, tana da fiƙihun hadisi, kuma tana da taɗabiƙin hadisin. Ita take da abin da ba na son na dinga arowa wancan baubawan harshen, wato abin da yake practical na ibada ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Malikiya ita take da practical. Ragowar mazhabobi abin da turawa suke faɗa theory suke da shi, abu ne nazari a karanto daidai fahimta da irin ƙa'idoji da kuma hanyoyin da ake fidda fahimtar daga hadisan da ayoyi su fitar da yadda abubuwan suke. Amma ita Malikiya tana da sifar ta zahiri gagar, bayan an ce ɗin ko an labarta yaya kuma aka aikata abin aikace, Malikiya take da wannan, saboda ita ce mazhabar Madina. Manzo Allah kuma a Madina ya rayu, a Madina ya game da Ubangiji. Daga Malikiya ita ba za ka yanke mata hukunci da hadisi ba, saboda kamar da na gaya muku na farko dai, hadisin duk wanda zai dawar hadisi ta sha gabansa. Duk masu hadisin almajiranta ne da almajiran almajiranta waɗanda ake dangantawa ga hadisi, kuma hata ɗin da ba a danganta su ga hadisin, wato a gaskiya ma iya kiransa tasahuli, ma iya kiransa tajahuli, ma iya kiransa dai wani abin na daban. Don hatta Hanafiya ana musu wani kirari wai ko take cewa wai ahalun ra'ayi ko ashabun ra'ayi. A gaskiya ba a yi wa Hanafiya adalci ba a kira mazhabar da cewa mazhaba ce ta ahalun ra'ayi ko ashabun ra'ayi. A inda ta tabbata mazhaba ce ta ra'ayi, da ta faɗi, da babu ita. Ai ba wani ra'ayi bayan abin da ya inganta daga manzan Allah cewa manzan Allah ya faɗa ko ya aikata. Duk ra'ayi mai ra'ayi dole ya jingine shi gefe guda. Daga gaskiya wato a saki wannan ga Hanafiya a gaskiya ba a yi mata insafi ba. Kuma ba fa 'yan zamanin nan ne suke kiranta da hakan ba, magabatan ne suke kiranta da hakan. Wataƙila wannan zai komo zuwa lokacin da aka samu wani baƙin zamani na wato munafasa ta nafusi da wuce gona da iri tsakanin mazhabobi, har ya zama yaƙar juna suke, faɗa da juna suke, irin yau yanda mazhabobin suke faɗa, ko kuma ba su ne suke faɗa ba, irin yanda Wahabiya take faɗa da mazhabobi, ba ga muciji tsakanin Wahabiya da mazhaba. To a da ya su mazhabobin irin wannan balahirar da a yau take tsakaninmu da Wahabiyawa, to a da can tsakanin mazhabobin junansu haka yake. Ba ga maciji da tsakanin Bamaliki da Bashafi'i, ko ba Hanafi da Bahambali, rigima ce da gumurzu. Dan a da a haramin Makka limamai huɗu ne: akwai limamin Hanafiya, akwai na Malikiya, akwai na Shafi'iya, akwai na Hambaliya. In ka je Kudus ma da limamai huɗu ne Kudus take da su. Kuma mufti ma da ba a yin mufti da a daular musulunci mufti guda ɗaya, a sai dai muftin Malikiya ko muftin Shafi'iya ko muftin Hanafiya ko muftin Hambaliya. A da haka abin yake gida-gida. Daga in sallah ce ma, in an zo harami akwai sanda liman Malikiya zai wuce, to duk wanda Malikiya yake yi zai bi bayansa ya sallah. Na Shafi'a in ya tashi, duk mai yin Shafi'iya sai ya bi bayansa ya sallah.
Na Hanafiya in ya tare, duk mai yin Hanafiya sai bi bayan sai sallah. Na Hambaliya, duk mai yin Hambaliya in ya tayi sai bi bayan sai sallah. Kun ga wannan yau shine halin da muke ciki ai tsakaninmu da mutanen, musamman dai daga ɓangaren su, su ba sa bin musalla. Mu wani sau da dama za ka samu daga ɓangaren mu mukan bi su sallah. Yau da a garin nan da masu wahabiya da mutanen masu mazhaba da ba sa bin wahabiyawa sallah, da masallatan wahabiya da sun rame, kadda na juma'a su ji labari, da sun tsaraita. Duk da ta wannan ɓangaren haushin ku nake ji, ni na fi son ku ba su su tsaraicin. Wallahi duk ran juma'a in na ga mutanenmu sun taso har daga wancananka, sai ne na hasala ni kadai, na harzuka a raina bakin cikin ta kai, na ce yanzu mutanen nan duk mai amfanin maulidin nasu da suke yi, duk mai amfanin ishiriniyar da dala'ilin da suke yi, ku zo a ƙololuwar addinin naku, ƙololuwar ibada, mutanen da sun ce ku ba su yadda da ku ba, duk mai maulidi ma sun saka masa kaulasan, mai ishiriniya ba ku da ku, shi kansa wanda ma ya ishiriniyar bai tsira ba. Dala'ilu ba wai ku da kuke karanta littafin ba, wanda ma ya yi dala'ilin bai tsira ba. Amma sannan ku zo duk ranar juma'a ku yi dodo, ku yi dandazo, ku je ku cika musu masallatai. Ko wani zai wata da ya ce, a mana kai ne baka sani ba, ai garin ne, ai mun yi nasara. Ƙarya ne. A duba ababen hawan mutane masu tasowa, ka dinga ganin fastoci da sitikoki kenan. Wani shehi ne na wahabiya ake yin sitikarsa? Almajiri. To mun ji kai sallah bayan duk wanda ya ce la ilaha illallah, amma sallar da za ka yi ta a bayan wanda ya ce la ilaha illallah yana son shi manzan Allah ɗin, da wanda ya ce la ilaha illallah kuma ka tabbatar ba ya son manzan Allah, ɗaya take? To duk masallatan na masu son manzan Allah kaɗan suka yi muku? Eh? Ƙaranci suka yi har za ku ce kuna da wani uzuri? Eh, musamman maulidi ya zo, musamman kai ai na daina zuwa, wani ya ce kaza, ya ce kaza. Sanda da aka zo min da irin wannan hayanai, sai ko ban faɗa a fili ba a raina sai na ce madalla, ce maganin ku kenan. To za ku bar mu ko mu ci gaba da karatun nan? To kun ji har yau ga wata yalwatawar na Ashabul Kahfi yana tafe. To kuma kun ji mu ma da wurin za a dinga yi. Amin. To Allah taimaka. Babu wani bambanci da ka ce ka yi juma'a ka a 12:30 ko 1, da kuma ka ce ka yi ta 1:30 ko 2. Me wannan zai sauya a tare da kai? Zancen dai yi ne. Dole dai a cikin waɗannan awoyin naka 24 na wannan ranar, dole dai wannan yankin lokacin dai sai ka yanke shi. Kuma shi ne dai in a 12n ne bai gaza wanda in ka kai ƙarfe 2 ko 1:30 za ka yanka ba. Shi ne dai babu daɗi babu ragi, sai ka yanke shi. Wataƙila ma mu masallatanmu sun fi shahara da taƙaita huɗu ba. Wataƙila mintunan da za ka yi a namun ba za ka yi Za ka yi a nasun ba za ka yi a namu ba. To kun ji wani talfiki da ake yi, wai saboda tsabar son kuɗi ake wannan, wai kada a rufe kasuwa, wai sai a rabu shagon, sai ya rabu gida biyu, wannan sai su tafi 'yan wuri da sun je sun dawo, kuma su kuma wanda suka zauna sai su tafi, su kuma sai su tafi majinkirciyar. To yanzu wannan an ɗabbaka umarnin Ubangiji kenan ta kan wannan. Me aka yi a nan? Kaga an yi wa Allah dabara ko? Ya ce garul bai'a, ya ka ce to in ka san wata baka san wata ba, ai mu biyu ne a shagon, bari wannan ya tafi ya wuri, ni kuma sai na je na yi yan jinkiri. To kuna jin kuma shi Allah zai yi a yi masa dabara? Wallahi wannan dai gada zare ce ta Iblis ta shaidan. Amma ni har ma zai fi ma sassauci ma a tare da ni ma ya zama ko dai ta sahuri ne ko kuma kurin imani ne da aƙida, abinda mutum yadda da shi kenan. Daga ma ya zama wai ta kan wai zancen kasuwanci ne, kar a rufe shago, don haka sai a wannan rabuwar, wannan ya dama wannan ya hauni. Wannan dabara ta mu gusta, a sauya ta, bata yi ba. To قال أبو عيسى الإمام الترمذي يقول هذا حديث حسن صحيح. Wannan hadisi ne ta fuskar hasani ta kuma sahihi. Qala wa ma'ana qawlihi, aw Shehu Tirmidhi yace ma'ana faɗin sa cikin hadisin da yake cewa idza qama min as-sajdatayn rafa'a yadayhi, ya'ani idza qama min ar-rak'atayn, wato in zai ɗago ba ko daga sujjada ya miƙe ko kuma daga zama ya miƙe, ba kowane zama ne yake sake ɗaga hannuwansa biyu in zai miƙe ɗin, in zai kabbara ta miƙewa ba, a'a sai wato zaman cika raka'a guda biyu, wato sajada ta a nan ana nufin raka'a ta ne, an ambaci sujjada guda biyu amma raka'a biyu ake nufi. Wato in yi rabin sallah zai cika so rabin, to shine yake ɗaga hannuwansa biyu biyu ya sake kamar takbiratul ihrami. Kuma wataƙila wannan zai ƙarfafi wani bayani da ina jin a can wataƙila ma koma yi shekara da yinsa, sanda muka fara shigowa ninkaya a cikin babobin sallar, wani bayani da ne muku taliki a kansa anan cewa su muhaƙiƙan suna ganin da asalin sallah asalinta raka'a biyu, duk wacce kaji raka'a huɗu to wato suna ganin wato Allah haƙiƙa biyun ce aka musanya ta, aka ruɓanya ta. To kaga wannan zai daɗa tabbatar da wannan nazariyar, saboda kaga irin yadda a ta farko guda biyu na farko sanda za a yi kabbara an ɗaga taruka, to a wannan guda biyun na ƙarshe ma kaga ya zama an ce a ɗaga hannuwa, wato ta zama ƙanwar takbiratul ihrami ta waccan ta farko. حدثنا محمد بن بشار والحسن بن علي الخلال الحلواني وسلمة بن شبيب وغير واحد قالوا حدثنا أبو عاصم النبيل قال حدثنا عبد الحميد ابن جعفر قال حدثنا محمد بن عمرو بن عطاء قال سمعت أبا حميد الساعدية با ساعدي با سمعت أبا حميد الساعدية yace naji Abu Humayd as-Sa'idi fi asharatin min ashabin Nabi sallallahu alaihi wasallama, a halin yana tsakiyar mutum 10 daga sahabban ma'aikin Allah ‘yan uwansa, fihim Abu Qatada ibn Rabi'in, wanda Abu Qatada ibn Rabi'in yana da ciki. Fa zakara nahwa hadisi Yahya ibn Sa'id bi ma'anahu, sai ya kawo irin wannan hadisi wanda ya gabata na riwayar Yahya dan Sa'idu, amma da ma'anar, wato lafazin bai zama 100% daidai wa daida ba. Wa zada fihi, a tasar riwayar shi wato Muhammadu dan Amru dan Ata'u ya ƙara cewa kalu, bayan ya gama zayyane musu sun ce to gwada mana mu ga yadda manzon Allah yake sallah, ya shiga yana bayani tun daga takbiratul ihrami har zuwa kan sallama. To da ya gama, kaga a wannan riwayar da muka karanto a nan ba a faɗi to me ya biyo bayan wannan bayani da ya musu na sallah ba. To akwai riwayoyin da suka zo da cikakken bayanin ƙarashen bayanin, kamar ita wannan riwaya yanzu da ya ishara zuwa gare ta. Gaba ɗayan sahabban nan su 10 sai suka ittifaki suka sarawa shi Abu Humaidin, suka ce a sadaqata, haka za sallan nabiyu sallallahu alaihi wasallam. Suka ce a ka gaskata, lalle ka fi mu kiyaye yadda sallar manzon Allah take, haka sallar sa ko take. Qala Abu Isa, al-Imam at-Tirmidhi ya ce zada Abu Asim ne Dhahakun Makhladin fi hadha al-hadisi an Abdul Hamid bin Ja'far hadha al-harfa, ya ƙara wannan jumla wace ita ce qalu, sai suka ce sadaqta, ka gaskata, haka za sallan nabiyu sallallahu alaihi wasallam, yanda kawai sabta ɗin nan ba daɗi ba rage, haka manzon Allah yake sallah. Alhamdulillah. To shine kamar da ishara ta gabata a wancan sati cewa na ga muku waɗannan hadisan guda biyu. A ga hadisi na farko na babi da ya gabata na wasfu salatin nabi ko sifatu salatin nabi, wato ya kawo hadisin almusi'i salatahu ne, wannan mutum wanda ya zo ya sallah wanda bai iya sallah ba, ya sallah a gaban manzon Allah. Shi kuma wannan hadisi wanda ya cika saye dajiya da shi shine hadisin Abu Humaydin As-Sa'idi. To waɗannan suna daga mafiya ƙarfin hujjojin sunnar sadaru a sallah, don kowane ɗaya daga cikinsu daga shi wancan hadisi wanda manzan Allah shine yake koyar da sallar ga wannan wanda manzan Allah ya ce bai iya sallah ba, ya nemi to manzan Allah ya Rasulullahi koya min yadda zan yi sallar ta yi daidai. Ma'aikin Allah ya shiga tun daga takbiratul ihrami har zuwa assalamu alaikum, manzan Allah ya zayyana masa, ya wasafta masa yadda zai sallar nan dalla dalla, filla filla, amma bai ambaci cewa ya ɗora hannunsa na dama akan na hagu akan ƙirjinsa ba. Da haka kenan me ya ce yayi? Ashe ya ce saki hannu kenan. Haka shi ma wannan hadisi na wannan sahabi Abu Humaydin As-Sa'idi, wanda a fage ne na gasa, a fage ne na wato kishi, a fage ne na hujjatayya tsakaninsa da ƴan uwansa sahabbai su 10, ya ce duk ya fi su iya sanin yadda sallar manzo Allah take. Suka ja, shi ma ya ja, ya ce ai bai saki ba, yana nan ya fi su iya sanin yadda sallar take. Suka yi masa adalci, suka ce to gwada mana mu ga yadda yake yi din. Ya gwada musu, da ya gama gwada musu yadda manzon Allah yake sallar nan, suka buga tambari, suka yi sanin akai, suka ce haka yake, ka gaskata. Ya kuke gani? Ai mahalli ne a nan na gyara, inda Abu Humaydin an samu ko ƙaƙa ya yi wata rafkanuwa ga wani abu muhimmi a cikin sallah wanda bai yi shi ba. Su 10 ne, ba ma mutum biyu ba, mutum uku ba, har mutum 10 ne, kuma kowa ya ƙura masa ido ne, kowa so yake kamo gyara don su samu hujja a kansa cewa a'a bai fi su sanin irin yadda sallar manzon Allah take ba. Amma tare da makaduban da kowanne ya da kuma sauraron da kowanne gare shi, a ƙarshe ba su samu wata dama ba sai su tsara masa, su yi saranda cewa eh ya gaskata, ya fi su sanin yadda sallar manzon Allah take. Amma da ya safanta yadda sallar nan take tun daga takbiratul ihrami har zuwa assalamu alaikum, shi ma bai zancen a ɗora hannu a ƙirji ba. Me ya ce kenan?
Kuma kaga ashe ba shi kaɗai ne ya ce ba, duk ragowar goma nan su ma sun ce, tunda duk sun sa hannu sun yi masa sainin sun ce sadaqata, haka za sallan nabiyu sallallahu alaihi wasallam, haka za sallan nabiyu, ba tare da ɗora hannu akan ƙirji ba, sun amince sun ce haka yi sallah. Kuma waɗannan hadisai ne waɗanda ingatattu ne gagar, ba su da masoka, ba su da makankara, da hadisin almusi'i salatahu da kuma hadisin Abu Humaydin as-Sa'idi gagar suke. Duk marwaita ingantattun hadisan nan sun ruwaice su. Saɓanin su hadisan ɗaya sunnar, wato sunnar ƙabulu, ba wani hadisi da ake kafa hujja da shi a ƙabulu face malamanmu suna da magana a kansa, babu shi. Duk hadisin da ka ɗaga, malamanmu na malikiya suna da magana a kansa, ba su sallama ingancinsa ba. Amma waɗannan hadisan da malikawan da shafi'awan da hanafawan da hambalawan ba mai magana akan ingancinsu, kowa ya sallama ingantattu ne. To ban sani ba minti nawa ya rage mana? Muna da minti 15. To bari mu ga ko za mu a gurguje in karanto riwayoyin. Kamar da na gaya muku, shi hadisin almusi salatahu yana da riwayoyi daban-daban, wanda ita wannan riwayar da Imam Tirmidhi ya kawo a nan ba riwaya ce wacce malikiya take ishara zuwa gare ta ba. Haka shi ma hadisin Abu Humaydin As-Sa'idi shi ma yana da riwayoyi wanda ya zo da su daban-daban. Ita ma wannan ta cikin Tirmidhin ba ita ce wacce malikiya take ishara zuwa gare ta ba. Yanzu muka fara da hadisin Abu Humaydin As-Sa'idi, riwayar da malikiya take kai gami zuwa gare ta ita ce riwayar Abu Dawuda, al-Imam Abu Dawuda. Bukhari ya rawaito hadisin, Nasa'i ya rawaito shi, Abu Dawuda ya rawaito shi, amma musamman riwayar da malikiya take kai gami zuwa gare ta ita ce riwayar al-Imam Abu Dawuda, wanda a ciki yake faɗa, wanda shi ma asalin hadisin yana nan a cikin Musnad na al-Imam Ahmad ibn Hanbali. Akhbarani Muhammad ibn Ata'in, Muhammad ibn Umara an Ata'in, sami'tu Aba Humaydin as-Sa'idiyya fi asharatin min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam, minhum Abu Qatadata, wa fi riwayatin wa Abu Hurairata wa Muhammad ibn Maslamata wa Sahalunu Sa'adin wa ghayruhum. Aka faɗi waɗannan duk suna da ciki da kuma wasu. Kala Abu Humaydin, Abu Humaydin ya ce ana alam bi salatin nabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce duk na fi ku sanin yanda sallar manzon Allah take. Qalu, waɗannan ƴan uwana sahabbai sai suka ce falima, kai ku da wace hujja zaka ce kafi mu sanin yanda sallar shugaba take? Fa wallahi ma kunta bi aktharana ko bi aktharina lahu tabi'atan, baka fi mu zama kaska a tare da manzon Allah ba. Duk irin yanda zaka ce ka liƙe maza ka ɗan fare maza, baka fi mu ba. Wala aqdamana lahu suhbatan, kuma ba za ka ce nan dukkanin mu goma nan ka ce ka riga mu zuwa gaban manzon Allah, bare kai da aure cewa ka riƙi wani abu a wajen manzon Allah kafin ma mu zo gaban manzon Allah. Wasu mu ma sun riga ka zuwa wajensa. Kala ya ce, kalu suka ce fa'ari, to kwatanta mana yadda sallar ta manzon Allah take. Kala ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance idza qama ila salati, in ya tashi zuwa sallah, rafa'a yadayhi hatta yuhadi bihima mankibaihi, kamar da ya zo a waccan riwayar da muka yi. Thumma yukabbiru, sannan ya takbiratul ihrami, hatta yaqirra kullu azmin fi mawdi'ihi mu'tadilan. In yayi kabbaran nan ya rufe hannunsa, to har sai kowane ƙashi ya tabbata a mahallinsa.
Yana tsaye kyan. Thumma ya qara'u, sannan ma'aikin Allah ya karanta Fatiha, ya karanta sura. Thumma yukabbiru, sannan ya kabbara. Wa yarfa'u yadayhi hatta yuhadi bihima mankibaihi mu'tadilan, har sai ya dauranci kafaɗinsa guda biyu yana mai daidaituwa a cikin ruku'in nasa. Thumma, wato yana mai daidaituwa a tsaye kafin ya tafi ruku'i. Thumma yarka'u, sannan ya ruku'i. In ya ruku'in kuma, wa yada'u rahataihi, yana ajiye tafukan hannuwansa guda biyu ala rukubataihi, a bisa gwiwoyin cinyarsa. Thumma ya tadiru, sannan ya daidaitu a cikin ruku'in. Wala yusawwibu ra'sahu, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama baya sirman yadda kansa iya haka da kan in ya ruku'i. Wala yuqni'u, ba kuma ya dago kan ga bayan yaran ƙasa ya ruku'i kuma ya zama kan ya dago kan haka, baya haka, a daidaita bayan yake da kan nasa. Thumma yarfa'u rasahu, sannan ya dago kansa, fa yaqulu sami Allahu liman hamidahu, sannan ya ce sami Allahu liman hamidahu. Thumma yarfa'u yadayhi, sannan ya sake daga hannuwansa, hatta yuhade bihima mankibaihi mu'tadilan, hasiya dauranci kafadinsa guda biyu yana mai daidaituwa a tsaye. Thumma yaqulu, sannan ya ce Allahu akbar. Thumma yahawi ila al-ardi, sannan ya sirmanya zuwa ƙasa, fa yujafi yadayhi ala jambaihi, ya wara wato hannuwansa a bisa kuyaɓinsa guda biyu, ba liƙe su yake yi wato a jikin kuɓin nasa in yayi sujjada ko yayi ruku'i ba haka yake liƙe hannuwa, wara su yake. Thumma yarfa'u ra'sahu, sannan ya ɗago kansa, wa yuthanni rijlahu al-yusra, ya tankware kafarsa ta hagu, fa yaqudu alaiha, ya zauna a kanta. Wa yaftahu asabi rijlaihi, ya buɗe ko ya wara yatsun kafafunsa guda biyu, idza sajada, in yayi sajada. Thumma yasjudu, sannan ya sake yin sujada. Thumma yaqulu Allahu akbar, sannan ya ce Allahu akbar. Wa yarfa'u, ya dago daga sujada. Wa yuthanni rijlahu al-yusra, ya sake tankwara kafarsa ta hagu, fa yaqudu alaiha, ya zauna a kanta, hatta yarji'a kullu azmin ila mawdi'iha, sai kowane kashi ya koma ya zuwa bigiransa. Thumma yasna'u fil ukhra mithla dhalika, irin yanda ya araka annan ta farko, to a raka'a ta biyu ma in ya tashi haka yake sake. Thumma yaqumu min ar-raka'atayn, sannan in ya raka'a guda biyu ya miƙe, fa yukabbiru, ya sake yin kabbara, wa yarfa'u yadayhi, ya sake daga hannuwansa kamar da ya a cikin takbiratul ihrami, hatta yuhadiya mankibaihi kama kabbar inda iftitahi salati. Wasu na dhalika fi kulli baqiyati salatihi, irin yanda aka sifanta wannan cikakkiyar wato raka'a har sake tsayuwa tasa, to haka ma'aikin Allah yake a gaba ɗayan sallah tasa. Hatta idza kanat aljalsatu allati fiha at-taslim, har sai ya zo zaman da ake yin sallama a ciki, wato zaman tahiya na ƙarshe, akhara rijlahu al-yusra, sai ma'aikin Allah ya jinkirtar da ƙafarsa ta hagun, wa qa'ada mutawarrikan, ya zauna yana mai zama akan kwankwaso, ala shiqqihi al-aysari, a bisa tsagen jikinsa na hagun, ba akan kafarsa ta hagun ba. Qalu kulluhum, dukkanin suka ce da shi sadaqata, ka gaskata. Haka da kana yusalli, haka manzo Allah yake sallah. To wannan shine hadisin Abu Humayd As-Sa'idi. Wannan hadisi na biyu kuma ina ga za mu tsaya a kansa, in Allah ya kai mu rana ita yau sai mu tashi akan hadisin al-musii salatahu, amma ba riwayar Tirmidhi ba, riwayar al-Imam Naisaburi, wato al-Imam Hakim, riwayar Mustadrak, wacce a ciki ihtijajin amin a ciki dalili da hujjar Malikiyar take, ba a wannan riwayar ta shi Tirmidhin ba, insha Allah ta'ala. Amin amin. In muka gama kuma sannan kuma mu komo kan bayanan da shi Shehu Abubakar Ibn al-Arabi akan waɗannan hadisai guda biyu, Da hadisin almusi salatahu da kuma hadisin Abu Humaid as-Sa'idi, inda ya tsaya ya tankaɗe, ya rere, ya fidda fa'idodi ɗai-ɗai-ɗai daga waɗannan hadisai har fa'ida guda 40. Za mu ji ta ɗaya bayan ɗaya. Allah ya raya mu, ya nuna mana lokacin da rai da lafiya. Amin. Amanan min al-ahwali ya khayra alimi bi dhilli su'ali. Minti nawa rage? Ajirni min
Ah.
sai dai mai fata. وصلي على المختار من آل هاشم شفيع الورى يوما إذا أمرهم شطا. اللهم ابن لنا جامعا وجامعة من بتان الأولياء العلماء كما ينبت الربيع البقل, وبارك لنا فيهما يوم القيامة، آمين. اللهم ألف بين قلوبنا، أصلح ذات بيننا. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. To ma yi suratul burujin ko mu daɗa tura sai eh? To musamman wato wannan bakar ƙashiya da ake ga musulmi, abin yana faɗaɗa zafafa. Dan jiya-jiyan nan aka ‘yan ta'adda suka kai farmaki tsakiyar birnin Dimashka da bamabamai har guri biyu, inda suka yi sanadiyar halakar rawukan bayan Allah da ba su ji ba ba su gani ba har mutum 40, suka jikkata kimanin mutum 160 suna kwance a asibiti ranga-ranga. Wannan mutum 40 kuma an kai su lahira. To ya zama wajibi mu daɗa jajircewa, mu daɗa himmatuwa akan roƙon Ubangiji tabaraka wa ta'ala, wannan kaidi Allah ya mayar da shi a bisa ƙirazan ma'abutansa. Dukkan mai nufin musulunci da musulmi da mugun nufi, Allah ya ƙare mugun nufinsa a tsakar kansa. Alfarmar shugaba sallallahu alaihi sallama. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Bismillahir rahmanir rahim. Was-samaa'i dhatil buruj wal yawmil maw'ud wa shahidin wa mashhud. Qutila ashabul ukhdud an-nari dhatil waqud idh hum 'alayha qu'ud wa hum 'ala ma yaf'aluna bil mu'minina shuhud. وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد. إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا لهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير. إن بطش ربك لشديد إنه هو يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد فعال لما يريد. هل أتيك حديث الجنود فرعون وثمود بل الذين كفروا في تكذيب والله من ورائهم محيط. بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ. Allah isar mana, Allah zama gatanmu. Ubangiji ya risba wannan rinduna ta kafirci da duk wanda yake mara mata na daga munafikan musulmi. Allah ya gaji da su, Allah ya gwada musu iyakarsu, Allah ya tarura hancin Amerika ita da dukkanin karnukanta. Farma shugaba sallallahu alaihi wasallama. Allah ka komo da musulunci ƙarfinsa, ka komo da musulunci ɗaukakarsa, ka komo da musulunci buwayarsa, komo da musulunci haskensa da shiriyarsa. Ya rabbi wansur dinana al-muhammadi waj'al khitama izzihi kama budi. Ya rabbi wansur dinana al-muhammadi waj'al khitama izzihi kama budi. Ya rabbi wansur dinana al-muhammadi waj'al khitama izzihi kama budi. Sirr al-fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الصلاة والسلام سيدنا يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدنا يا حبيب الله. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك وعلى أصحابك يا أكرم الخلق عند الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا منكم, بارك الله فينا فيكم, غفر الله لنا لكم, مسرحين يا محمد. آمين. آمين.